Yarima Ashman, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin yau da gobe da jiya da shekaran jiya. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai ceton mu zuwa ranar tashin alkiyama. Ranar gobe alkiyama, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. To, yayin da littafi na biyar muka dakata daidai inda a hankali ta ce, "Ni fa ban gaji ba, kawai dai bacci zan yi." Ƙara shigar da ita a kirjinsa ya ce, "To ki baccin ki, kin ji tawan?" Shiru yana bubbuga ta dan ta yi bacci. A fili ya ce, "Allah ya miki albarka Yasmin, ya bar mu tare. Na san kin gaji saboda ba kya son in damu kika ce baki gaji ba. Ai na samu gamsuwa baby na." Yayin da a hankali ta ce, "Amin yaya, mu je mu yi wanka." Babu musu ya sungume ta suka yi toilet. Ni kuma na gudu na ce muku duk abin da na kallon nan ya ishe ni haka. Saboda haka su je su yi wankan su, mu kuma mu haɗu a littafi na shida. To ga mu nan mun dawo ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu wuce in koma gidan in ga ko sun fito ko ba su fito ba, suna jiran mu. Washe gari Yasmin ce tsaye a gaban miro tana fakin ɗin gashinta, ta ji an rungume ta ta baya. Murmushi ta yi dan ta sanya Rima ne. Cikin raɗa ya ce, "Baby, wai me yasa ba kya saka bara?" Turo baki ta ce, "To ba ciwo ke jina ke yi ba." Murmushi ya haɗe da saka hannuwansa ta saman rigar ya fara shafar abun ɗin. Ya ci gaba da shafe su yana taɓa kan. Lumshe ido ta yi tana ƙoƙarin yin bacci a tsaye, haɗe da zuge masa zip ɗin. Wani numfashi ya sake haɗe da cafkar su yana musu wani irin tsotsa. Tuni tsayuwa ta gagare su suka baje kan bed. Babu kunya Yasmin ta rinka yi wa Yarima wasu sabbin salon da ta kusa zautar da shi, wanda ya yi mamakinsa sosai. Daga nan suka faɗa babbar harka. Bayan sun kintsa suka nufo fat ɗin Amme don gaishe ta. Samu suka yi ana ta hidima, ga sun Hanan da Anti Lubuna sun zo. Kuyangu da barorin gidan na ta shige da fice. Bayan sun gaisa da su Hanan, wadda Lubuna fuska babu walwala ta amsa, Yarima na lura da ita amma ya sha alwashin zai yi maganinta. Hannun Yasmin ya ja, ganin Amme ba ta falon, can cikin falo tana wurin baki suka same ta. Bayan sun gama gaisawa Yarima ya ce, "Wai Amme, hidimar me ake yi ne?" Yar dariya ta ce, "Oh, na mance ban ma sanar da kai ba. Hajiya babba ce za ta zo ita da Alhaji tsohon mijinta su ganka da jiki kuma su yi magana su yi maka jaje." Ya tsane fuska Yarima idan har ga Allah bai ji wani daɗin cewa za ta zo ba, saboda tsohuwar akwai ta da shishigi. Alhaji tsoho ya fi ta kirki. Hanan ce ta yi sallama haɗe da cewa, "Ammi, ai ga Hajiya babba nan ta iso." Ammi shi Alhajin tsoho sai bayan kwana 2 zai zo sai su wuce. Tashi Ammi ta yi don ita ma ba ta so Hajiya babba ta kwana don tana da masifa da ƙorafi. Kallon su Yarima ta yi ta ce, "Son, ku je mana ku gaishe da ka san dama bata san Yasmin ba." Tashi Yarima ya bai yi magana ba, ya kama hannun Yasmin wacce haka nan yake jin faduwar gaba. Tun kan su ida shiga suke jin muryar tsohuwa tana yi wa bayi mita ita ga mahaifiyar sarki. Yasmin kuwa cikin tsoro ta sake matsawa jikin Yarima, shi ma kansa ganin kamar Yasmin din ta dan tsoro ta saka shi jikin shi ya sanyi, amma bai nuna ba. A hankali ya murza hannunta ya ce, "Menene na damuwa? Ki saki jikinki ku gaisa, kakata ce, kin ji babyn prince?" Murmushi ta yi, shi ma yayi. A daidai nan suka iso falon. Yasmin ta saci kallon tsohuwar ta yi saurin kau da kai don babu fara a fuskarta. Zama suka yi a kujera ɗaya wanda hannunsa cikin nata. Fuska a sake ce, "Tsohuwa mai ran ƙarfe, ke ce haka da safen nan?" Dan murmushi ta ce, "Eh mana, to ya san ranka, yanzu ya jikin naka?" Ya ce, "Na samu sauƙi." Yasmin ta ce, "Hajiya, ina kwana?" Ba yabo ba fallasa ta ce, "Lafiya a taƙaice." Ta wani yatsa na fuska ta ce, "Wace ce wannan take wani shige maka kamar wani zai kama ta haka babu ko kunya? Ina matar taka take?" Hanan ta kai Hajjajo ita ce. Baki buɗe ta ce, "Yo, ya banganta da ciki ko ƙarami ba ne?" Da sauri Anti Lubuna ta ce, "Ai Hajiya juya ce, aure ya kusa shekara amma babu ciki, sai dai ta ce ta yi ƙaton kashi. Gashi ta gama da shi, mijinta ce ne, duk abin da ta ce shi yake bi, babu abin da suka aje sai jaraba. Butsu-butsu yana gindinta. Ko gaban wa suka je ba ko kunya, sai barna da kuɗin sa yake a kanta." Yarima ransa ya yi ƙololuwar ɓaci gurin Amma yanzu zai yi maganinta don shekara 2 da ta tana yi masa irin wannan abun yana ƙyale ta. Yasmin kuwa kanta doke tsaf take sauraron su, ranta babu daɗi amma bata ce komai ba saboda bata da bakin magana a gurin, ta yi shiru abinta. Cikin isa da gadara Hajiya Babba ta ce, to ba zai yiwu ba wallahi, ba zan bari a mallake mun jika ba, dole ma ya ƙara aure don karuwa muke so, karuwa muke so, ba wai mu zauna da muna kallon ana cika mana gida da kashi ba. Ai dama ɗan talaka bai iya cin arziki ba. Ta kalli Yarima wanda fuskarsa ta yi jajir, idanuwansa ko ba ka ganin jijiyoyin kansa sun tashi saboda tsabar ɓacin rai. Ta ce, to dole dole ko ka ki ko ka so dole ka ƙara aure, kana jina ko kana jina? A sannan Hanan ta yi magana ta ce, haba haba mana Hajiya da anti, me anti Yasmin ta yi muku haka ne? Fi sabilillahi, tun da mijinta bai damu da yin maganar haihuwa ba, sai ku bar ta duka duka fa 11 months kenan da auren. Kuka san ko rabin na gaba, haba mana dan. Tsawar da Hajiya Babba ta yi wa Hanan ya sa ta yin shiru, ta ce, rufe min baki munafuka, ubanki ne da ke sarki, ko ubanki da yake sarki bai isa ina magana min magana ba balle ke. Lubuna ta cafke da cewa, ai haka take da shishigi, wai yarinya karama ita take cewa anti. Hannan ta ce, eh na ce kin dai ji haushi wallahi kuma kin zub da girmanki. Yarima da ya gama cika yayi fam da cin fuskar da ake wa Yasmin ɗinsa mace ɗaya tamkar fo. Hannun Yasmin ya ja da niyyar fita dan hawaye take cikin masifa. Hajiya ta ce, kai kai baka bani amsa ba. Na ce ka ji ni, aure nake so ka ƙara. A fusace Yarima ce, eh na ji kuma ba zan ƙara ba saboda ni zan zauna da su ba wani ba. Wallahi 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 kin ji na rantse, ɗaukewar numfashi kawai zai sa na bi abin da kike so. A fusace Anti Lubuna ta ce, baka da hankali, Hajiya kake gaya wa wannan maganar akan wannan yar matsiyatan? Ta faɗa haɗe da nuna Yasmin da ke bayan Yarima tana hawaye. A zuciya Yarima ya kanta haɗe da cewa, zan nuna miki rashin hankali, kashe ki zan yi kuma na kashe banza wawuya wacce bata san ta kama girmanta ba. Baki buɗe Lubuna ke kallon sa tana ja da baya ganin ya nufo ta. Cikin tsawa da ƙaraji Hajiya ta ce, kai kada ka taɓa ta, ashe dai da gaskiyar ta da ta ce ta gama da kai. Shiru ta yi sakamakon cafkar da ta ga Yarima ya yi wa Anti Lubuna, wanda tuni idanuwanta suka yo waje. Ta fara ƙoƙari tana kakari kamar numfashinta zai ɗauke. Yasmin kuwa da gudu ta bar faɗin. Hajiya tsohuwa ta kasa komai, dama masifar ce kawai daga zaune don tsufa sosai take da shi. Kallon Hanan tai wacce ke zaune hankalinta kwance bata damu ba. Cikin jin haushinta Hajiya ta ce, kina ganin zai kashe ta ba za ki hana ba? In yayi kisa fa? Ɗage kafaɗa Hanan ta yi ta ce, duk tsuntsun da ya kirawo ruwa shi ruwa kan doka. Muryar Ammi suka ji tana cewa, in har baka kashe mu ba, ba kashe mun Lubuna ba, ban yafe maka ba. Dan na fitar da ita a jerin ‘'ya'yana, Allah ya yi maka albarka dan na ji komai abin da ke faruwa. Na saurari komai, in ma ka kashe ta, to ka kashe banza dan babu kowa a nan daga ni sai Hanan da Hajiya. Ni kuwa da Hanan ba za mu ba da shaida ba. Ihu Hajiya Babba ta koma iya ƙarfinta dan in bata yi da gaske ba, Yarima zai iya kashe Lubuna a take. Ihun Hajiya Babba ta kurma iya ƙarfinta dan idan bata yi da gaske ba fa Yarima zai iya kai ta lahira a take. Ihun da ta yi ne ya sa Hajiya da Rahama da ya saki saurin ƙarasowa falon. Sallati Hajiya Rahama ta sake ganin idanuwan Lubuna na neman kafewa saboda tsabar shakuwar da Yarima ya mata. Tsawa ta daka masa amma ko a jikinsa baki buɗe take kallon Ammi da Hanan da ke falon amma kamar babu su. Cikin zafin nama ta tsinke Yarima da mari, ta ƙara masa, ta sake ƙara mishi. Amma ko a jikinsa baki buɗe ta kalli Ammi da Hanan da ke falon amma kamar babu su a yanzu ma. Ta yunƙura ta je ta ja hannunsa amma ya ƙi saki. A sukwane Sagir ya saka hannuwansa da ƙyar suka janye Yarima sai huce yake ya bar fat ɗin. Ita kuwa Lubuna da ta fara shakar ƙamshin lahira tuni ta faɗi gun asume. Cikin ɓacin rai Hajiya Rahama ke tambayar Ammi me ya haɗa su. Babu wani ɓoye-ɓoye Ammi ta sanar da ita komai. Tsaki Hajiya Babba ta yi ta ce, aikin banza, ƙila ke ma ta gama da ke tunda saboda ita har kina cewa wai in bai kashe ta ba baki yafe masa ba. Ai da ni kika ce ya haɗa ya kashe tunda har da ni a masu laifin. Mama Hajiya Rahama Da ke zuba wa Lubuna ruwan sanyi ta ce, "Dan Allah Hajiya, ya isa, a bar maganar. Lubuna ta rugu ta riga da ta zub da girmanta. Sannan amin yara, ki janye maganar baki yafe masa ba in bai kashe ta ba, da kuma kin cire ta a jerin 'ya'yanki, ki cire." A daidai nan Lubuna ta ihu tana cewa, "Wayyo Allah, zai kashe ni." Harara mama ta watsa mata ta ce, "Yi mata mutane shiru." Miƙewa Ammi ta ce, "Maman yara, na yafe mai Yarima, Allah ya masa albarka shi da matarsa, kuma insha Allah sai Yasmin ta zuba masa ƴaƴa da yardan Allah. Magana ta nan na cire Lubuna a jerin ƴaƴana." Tana faɗin haka ta yi ciki abunta. Tana nan ban canja ba, na cire Lubuna a jerin ƴaƴana. Hajiya Babba ta miƙe, "Aikin banza, sai to me in kin cire ta a jerin ƴaƴan naki? Ai kowa ya san ƴarki ce. Bara na je Ismail ɗin ma, in ban isa da ke ba, ai shi na isa da shi." Da sauri mama ta bar falon ta bi wata hanya don riga Hajiya Babba zuwa, ta je ta sanar da sarki komai. Falon ya rage daga Hanan sai Lubuna, wacce ke ta faman kukan kalaman Ami a gare ta. Tsaki ta yi Hanan ta yi ta ce, "Kaɗan kika gani, ba dai takamar ki haɗa husuma ba ko?" Ta tashi ta bar mata falon ita ɗaya. Yasmin kuwa ko da ta fita da gudu faɗinsu ta nufa, ta faɗa kan bed tana rera kuka. Me yasa Anti Lubuna ba ta ƙaunarta ko kaɗan? Gashi ta saka wannan turarriyar tsohuwar ita ma ba ta santa. Oh, ashe dama haka dangin miji suke? Lalle dai mutum ke ba maka, lalle kan ba mutum ke ba ma kansa haihuwa ba. Da ta ba ma kanta ko dan saboda mijinta, dan ta san yana so, baya son yayi ta matsa mata da maganar ne kada hankalinta ya tashi. Ta san da yawan sex ke sa haihuwa ko samun ciki, tabbas da ta haihu. Allah sarki, Yarima shi yasa take matuƙar ƙaunarsa, ji yadda ya shaƙi Lubuna saboda ita. Oh Allah dai ya sa kada ya aikata abin da ya faɗi. Wata zuciya ta ce, in ya kashe ta fa? Zumbur ta miƙe don fita, tana buɗe ƙofar Yarima na shigowa, jikinsa ta faɗa, amma bata yi kuka ba saboda ta san ɗaga masa hankali za ta yi. Kan bed ya ja ta yi rungume ta, a hankali ya ce, "My princess, duk wuya, duk daɗi, duk rintsi, ina tare da ke. Kada ki damu da maganarsa, matata, ina son ki a duk yadda kike, kin ji? Ai ke nake so, in ma ba mu haihu ba ga yaran dangi sai mu riƙe, balle ina ji a jikina za ki haihu, Yasmin." Hawayenta ta share ta ce, "Na san hakan mijina, amma ka yi haƙuri, ka yi wa kakarka biyayya, ka yi auren, duk da ba zan so hakan ba saboda ban haɗa ka da kowa ba. Ina kishinka, amma a farin cikinka shine nawa. Na yarda ka ƙara auren, kaga ana zargin cewa wai na maka asiri." Katse ta yi da cewa, "My princess, wallahi kin ji na rantse ba zan iya adalci a tsakaninku ba. Ko da na ƙara auren ba zan gaji da faɗa miki ina son ki ba, ba zan iya haɗa ki da kowace mace ba. Amma ki banni da Hajiya Babba, wallahi tsoho zan kira in sanar da shi. Ta zo ne ta ɗaga mun hankali, ba dubiya ta zo mun ba, dan ai ta sani, ta san shi in ya buɗe mata wuta." Ƙofar da aka murɗo a fusace ya saka su kallon ƙofar. Hajiya Babba ce tsaye a bakinta har kumfa yake. Ta ce, "Oh, ashe da gaske dai maganar Lubuna jarabar ce za ku yi kenan ko?" Yarima da ya haɗe rai ya ce, "Eh, ita ce ɗin. Abun dai halina ne ba da wata abu, ina fatan dai kin san da halalina ne ba da wata kika gani ba." Salati Hajiya Babba ta ce, "Ni kake zagi? To dama kiran ka na zo yi da kaina, ba sai na turo ba. Mu je a yi magana, gani ga ubanka." Yasmin a hankali ta ce, "My prince, ka bi ta, kaji please, in dai na isa, kuma kada ka yi musu da sarki." Tashi yayi ya bi ta har falon sarki. A kuma lokacin har mama ta sanar da shi komai, bai nuna ya sani ba, kuma bai ji zafin Yarima da dan Lubuna ta cancanci komai, kuma dole ya mata hukunci. Har ƙasa ya sauko ya gaishe da mahaifiyarsa. Yarima na gefe kai duke cikin kukan munafunci. Hajiya Babba ta zage da abin da aka yi da wanda ba a yi ba ta sanar da sarki. A zahiri ya nuna ransa ya ɓaci, har ya yi wa Yarima faɗa ya ce kuma dole ya bi umarnin. Ringin ɗin wayar sarki ta saka mai martaba ƙin ƙarasa magana. Duba ya ga Alhaji Tsoho ne, yana ɗagawa cikin ɓacin rai ya ce, "Ban ce ka ce mai Yarima komai game da maganar Halima. Gobe ina nan tafe, dama ta zo ta hargitsa gidan ba, ba dubiya ta zo ba, to hankalinta ya kwanta. Ta kira ni ta sanar da ni komai, kuma ta kyauta, an kira ni an sanar da ni komai. Zan zo gobe insha Allah, ban ce a yi bana nan komai ba." Yana faɗin haka dit ya kashe wa.
Tsaki Hajiya Babba ta yi dan ta ji duka maganar ta, tashi ta bar falon. Sarki ya kalli Yarima ya ce, ka riƙa bin Hajiya a hankali saboda ta tsufa da yawa. Murna fararan Yarima ya ce, to Abba, tuba nake. Sarki ya ce, babu komai. Wallahi matarka da babu alkhairi a auren ku Alhaji Tsoho ba zai aura maka ita ba. Ya yi istihara har ya ga akwai alkhairi tun kafin ka aure ta. Tashi Yarima ya haɗe da yi wa abbansa godiya ya wuce faɗinsu, yana wani mugun ƙaunar ‘yar uwar tasa Hanan da ba ta kiran Alhaji Tsoho. Da bata kira Alhaji Tsoho ba komai zai iya faruwa, kuma ya ci alwashin zai yi mata kyautar ban mamaki ita da twins ɗinta, ko dan Lubuna ta jawo shi. Salma ce tsaye gaban motarta ita da wani, a hankali ta ce, ka tabbatar a nan school ɗin take? Ya ce, eh, ranki ya daɗe. To kana ganin wanda zai aikin ba za a kama shi ba? Ya ce, ai zai ɓoye fuska kafin ya aiwatar, gaskiya dan baya da tsoro ko kaɗan. Ta ce, to shikenan, ka je ka same sa sai ku zo mu yi da shi abin da zan biya sa. Ya ce, to haɗe ya tafiya. Dariya Salma take ce da ita a fili ta ce, ai wallahi duk wanda ya min kan itace ni na kara zan masa, sai na lalata tsakaninku ko ta halin kaka. Yasmin kuwa bayan Yarima ya fita ta ga lokacin sallar azhar yayi, alwala ta yo ta yi sallar haɗe da yin nafila. Hawayenta yana zuba, addu'anta Allah ya saka musu, Allah ya kawo mata ɗauki, ya ba su ikon cin wannan jarabawa da yake jarabtar su da ita a kowace lokuta, wadda daga wannan ta kunno sai wancan ma ta kunno kai. Tana kuka tana shafawa, shi kuwa Yarima bai shiga bedroom ɗinsa ba sai da ya sallah. Yana shiga ya hango ta tana ta addu'a tana kuka. Wani irin tausayi ta basa sosai, zama ya kusa da ita ya ta taya ta shafa addu'ar haɗe da cire mata hijab ɗinta, ya ce, princess, ba na hana ki wannan yawan kukan ba. A hankali ta ce, na daina, na daina, na daina. Miƙar da ita ya ce, mu je mu ci abinci ko kin ji? Cikin sanyin murya ta ce, yaya, ba zan iya ci ba. Ya ce, oke, ni ma ba zan ci ba. Da sauri ta ce, to zan ci. Murmushi yayi ya ce, ni ma to zan ci. Ita ma murmushin ta yi. Suka wuce gun dining area. A hanya yake sanar da ita yadda suka yi da sarki don ya lura ba za ta tambaye shi ba. Wani farin ciki ta ji, duk sai ta ji babu nauyin da take ji a kirjinta. Nan ta saki jiki suka ci abinci sosai babu kakkautawa. Bayan sun idar falo suka tsuguna suka zauna saman cinyarsu tana wasa da sajen fuskarsa, shi kuwa a hankali ta gefen Anti Lubuna ce duke tana ba ta haƙuri. Cikin kakkausar murya Ammi ta ce, ba zan gaji da maimaita miki ba, ba ni kika yi ma ba, ki je ki samu Yasmin da Yarima ki ba su haƙuri, in har sun haƙura zan janye ƙuduri na akan ki. Tashi ta yi sun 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 ta fita, sai fa ba za ta iya ba gaskiya yaron da ya yi mata irin wannan shakar ta je ta ba su haƙuri, ƙila ma ya ƙara mata. Tana fitowa ta haɗu da jakadiya ta ce mata ta je mai martaba na kiranta. Cikin sai da rai ta juya tsabar firgici da tsoro, jiki ba ƙwari ta nufi fada. Bayan ta yi gaisuwa gun sarki ya yi mata ta tas haɗe da cewa kada ta sake zuwa gidan nan sai ya neme ta, kuma ta je yanzu ta ba wa Yasmin haƙuri, kuma muddin ta sanar da Hajiya Babba za ta gane kuranta. Ko sallama babu ta kutsa kai ciki. Cikin falon ta samu guri ta zauna, a zuciyarta tana mamakin anytime suna manne da juna. Duka sun lura da ita amma sai suka yi kamar ba su ganta ba. Hakan ya sa ta ɗan tsorata in fa ya sake shaƙe ta ba. Cikin ɗarɗar ta ce, dama mai martaba ya ce na zo na baku haƙuri. Dogon tsaki Yarima ya ja ya tashi ya saɓi Yasmin a kafaɗarsa suka bar mata falon. Maƙe kafaɗa ta yi alamar ko a jikinta ta fice abinta. Yarima kuwa kan bed yake ƙoƙarin ajiye Yasmin amma take sai tsillewa take tana shagwaba, ita sai ya goya ta. Murmushi ya ce, to sarki rigima, ni fa yanzu aiki zan yi. Kukan kisa ta saka ita sai ya goya ta.
Kuma sai ta bi shi, ba zai bar ta tafi ya tafi shi kaɗai ba. Dukowa yayi ta haye kan bayansa, yayi ta zagaye bedroom ɗin da ita don kar ta kawai dai kar a samu matsala ya sa ya biye mata, saboda baya son abun da zai bata mata rai a yanzu. Ba wai kuma ita kuma don babu abun a ranta ba, a'a, tana yi ne kawai don yanayinsu kada ya ɗauka ta sa a ranta. A haka har da kanta ta gaji ta ce sauke ta. Sauke ta yayi yana mai da numfashi. Kan jikinsa ya haye sai shagwabarta take zubawa, hancinta ya ja ya ce, "Oya, rufe idonki, bacci za mu yi. Illa asar ta yi mu tashi." Babu musu ta rufe idon ta lallaɓa ta yi kamar yarinya goye har ta yi bacci. A hankali ya zare jikinsa a nata, ya canza kayansa, ya fita daga gidan, ya nufi ofis ɗinsa. Mutane ya samu masu son ganinsa, cikin ciki kuwa har da Bashi. Ko da ya gansa sai da ya ji gabansa ya faɗi, amma bai nuna bata ba. Sai ma ya ce a tura masa shi. Bayan Bashi ya yi sallama, Yarima ya bashi izinin zama, sannan ya zauna. Wani pic ya ba ma Yarima haɗe da cewa, "Ka san wannan?" Wani mummunar faɗuwar gaba Yarima ya ji ganin Salma ce, ya ce, "Eh, lafiya?" Bashi ya ce, "Ba lau ba, don tana son ganin bayan Yasmin. Dalilin da ya sa na sani shine ta saka a yi mata bincike wani school take, aka gano mata, shine take son in ta yi mata ƙazafin zina." Cikin ɓacin rai Yarima ya ce, "What?" Ya ce, "Yes, ba zan ɓoye maka ba, a baya na yi rashin ji kuma na aikata hakan. Shine ba su san cewar ‘yar uwata ba ce, kuma ba su san na shiryu ba, aka nemo ni, ni zan yi aikin." Tagumi Yarima yana salati, ashe Salma ba iya lesbian mugun halintan ya tsaya ba. O, yaushe makiya za su bar su su huta ne? Shi da Yasmin ɗinsa, Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Kallon Bashe ya ce, "To yanzu a ina ta ce ka samu Yasmin har kai mata hakan?" Ya ce, "A school, kuma ta ce za ta bani 500,000 in na aiwatar aikin. Wani kyalle ne ta ce zan goga mata a fuska. To za ta fita hayyacinta, sai na yi mata pics waɗanda ba su dace ba, sai na tura a WhatsApp don ta bani nambanta." Murmushin takaici Yarima ya ce, "Kira ta ka ce tana ina, ga kanan zuwa, da akwai matsala." Babu musu ya yi calling ɗinta. Salma haɗe da saka waya a handsfree ta ɗaga tana cewa, "Lafiya? Ina holewa ta da matana kana tsare mu." Ya ce, "Babu lafiya, ai kina ina yanzu?" Tsaki ta ce, "Gani a gida, amma mu haɗu a garden jiya, a garden jiya yanzu, amma fa can baya, ta can baya za mu haɗu, za ka tsaya inda babu kuwa." Bata jira mai zai ce bata kashe kiran. Tashi Yarima ya fita haɗe da cewa, "Bash, I'm coming." Ya ɗan jima tukunna ya dawo da wani ɗan bucket ƙarami, ya kalli Bash ya ce ya riƙe su tafi. Wata ƙaramar mota Yarima ya buɗe suka shiga, ya yi wa guard ɗinsa alamar kar su biyo shi. Suna hanya Salma ta kira Bash ta ce ga ta nan a gun, ya ce eh, ya kusa ƙarasowa. Bayan sun yi parking, Bash ya yi gaba, Yarima na biye da shi. Ɗan bucket ɗin na hannunsa. Can ƙarshen garden ɗin suka je inda babu mutane sosai, Yarima ya ce wa Bash ya yi gaba tukun. Tana cikin mota ta fito ta kalli Bash ta ce, "Me matsalar?" Bai yi magana ba sai ya sa hannunsa ya nuna mata gefensa. Wa za ta gani? Yarima ne tsaye ya kafe ta da firgitattun idanuwansa da suka yi jajir, yana watsa mata kallon tsana. Wani kallon tuhuma ta jefi Bash da shi, shi kuwa maki kafaɗa ya alamar ko a jikinsa. Cikin takunsa na ƙasaita haɗe da isa ya nufota. Tana ganin haka ta fara ja da baya don guduwa, don ta san halin Yarima in and out. Wata muguwar damƙa ya yi mata ganin za ta shiga mota. Tana juya wanki ta da maruka lafiyayyu guda biyu, wanda sai da jinta da ganinta na wasu lokuta ya zama dim. Wata mummunar shaƙa ya mata wanda a take idanuwanta suka fara ruwa, ta sarƙe da tari da kakkawa, wanda shi kanshi ba shi ya tsorata da ganin irin wannan shaƙar da ya yi mai masalma. Sai da ya tabbatar ta jikatu ya cika ta haɗe da hankaɗa ta kanta ya bugi murfin motar, ta saki wani uban ihu. Cikin kakkausar murya ya nuna ta da yatsa ya ce, "Na tsane ki, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Da na aure ki gara na tabbata babu aure a rayuwata. Ina so ki sani Yasmin ta fi ƙarfin ki. Yasmin ƴar gatan Ubangiji ce, baki isa ki yi mata komai ba, sai dai sharrin ke koma miki. Wawuya fasika. Ke a tunaninki na haɗa Yasmin da wata ƴa mace ne? Kin yi kuskure da jakar brain ɗinki kike tunanin yi wa Yasmin sharrin zina. Ina so ki sani na yarda da matata 100%. Tana da tarbiyya da biyayya, ba kamar ke ba da kika zub da darajar ki a titi, kika zama kingi.
Ko da kin ci galaba akan wannan mugun ƙudurin naki, to ba zan rabu da Yasmin ba. Mata ɗaya tamkar da dubu. Ba na aikata abu sai na yi bincike, don binciken ne yasa na gano yes, kina neman mu da sharri. Yanzu kuwa na zo hukunta ki. Ina fatan kin fahimta. Zahar ido kawai Salma ta yi, duk da taji ya fitar mata a rai, ga zafin maganganunsa na cin fuska, ga kuma wai zai hukunta ta, kuma haushinta guda a gaban Bash, ai sai ya raina ta, ya je yana ta yayata ta. Bata gama tunani ba ta ga Yarima na ƙoƙarin buɗe ɗan boket ɗin da ke hannunsa. A tsorace ce, "Me a ciki?" Wata uwar harara ya yi mata ya ce, "Acid ne zan zuba miki a fuska, in lalata fuskar da dama bleaching ya gama watsawa, ki zama abin tsoro ga lalatattun mata irin ki." A tsorace ta ce, "Please, wallahi na tuba, kada ka mu haka, na roƙe ka, wallahi na fita a rayuwarku." Tsaki Yarima a tsawace ce, "Kada ma ki fita in dai kin cika yar halak, amma fa yanzu zan zuba miki na zuba wa banza, babu abin da za yi." Kuka ta fashe da shi, ta duka ƙasa tana ba shi haƙuri. Bash ne ya zo ya janye Yarima daga gefenta cikin girmama ya ce, "Labai, dan Allah ba dan ni ba, ka rabu da ita, tunda da alama ta yi nadama, in ta sake yunkurin hakan sai kai mata abun da ka ga dama." Ajiyar zuciya Yarima ya dan dama ba watsa mata zai yi ba, burga ce kawai dan ya tsorata ta. A hankali ya ce, "Okay, na barta, amma dan Allah sai dai ina so ki sani, duk inda muka haɗu kika nuna kin sani, sai na wulaƙanta ki, sakarya wacce ta zubar da mutuncinta a titi, wawuya jaka." Yana faɗin hakan fu ya bar gun. Kallon ta bashi ya ce, "Ki haƙuri, kada ki ga na ci amanar ki, a'a, na shiryu ne yanzu, ina tsoron Allah, ke ma Allah ya sa ki gane gaskiya." Yana kaiwa nan da sauri ya barta a nan. Yana zuwa gun da suka yi fakin ya samu Yarima cikin motar nan, ya buɗe masa ya shigo, suka fara tafiya, babu mai magana a cikin su. Can Yarima ya ce, "Gaskiya na ji daɗin yadda ka shiryu, kuma na gode sosai da ka sanar da ni abin da Salma ke son aikatawa." Murmushi Bashe ya ce, "Ba komai." Yarima ya ce, "Aikin me kake yanzu?" Ya ce, "Karatu nake, ina shekarar ƙarshe, sai ina ma wani tsaron shago, ina samu na abinci a wurin." Cikin tausayawa Yarima ya ce, "Okay, to ba damuwa, gobe ka same ni a ofis ɗina, zan samar maka wani abun yi mai ƙwari." Godiya ba shi shiga yi babu ko kakkautawa tun kan ya samu me za a bashi. A daidai ƙofar gidan su Yarima ya aje sa, shi kuwa ya yi yar tafiya kaɗan ya tsaya ya sallar la'asar, sannan ya tafi gida. Yasmin kuwa tana tashi daga bacci ta duba ta ga babu Yarima, cikin jin haushi ta ce, "Wato ya yi min ko? Zai dawo ai." Tashi ta yi ta yi wanka haɗe da yin alwala, ta yi sallah, sannan ta shirya cikin purple ɗin super exclusive riga da zani, ta yi ɗaurin da ya fito da ita, ta yi kyau sosai. Har ta zauna ta ji tana son shan furar Amme, amma me ta san wannan masifaffar tsohuwar tana sashin. Tashi ta yi don ji take in bata sha furar ba kamar ba za ta iya baccin dare ba. Aiko tana zuwa ko ta same shi a hakince akan kujera, ta yi tif kuri kamar tana jin abun da ake cewa. Amina gefe, kuyangu biyu suna mata matsan kafa. Sallama ta yi cikin ɗarɗar, Ammi ta amsa fuska a sake. Nan Yasmin ta gaida su, wadda Hajiya Babba ciki ciki ta amsa. Ammi ta ce, "Yaya dai Yasmin, kin yi shiru?" A hankali ta ce, "Dama Ammi zan sha fura ne." Tsaki Hajiya Babba ta yi ta ce, "Oh, to a can ɓangaren ku babu ne sai kin zo nan? Gaskiya yarinyar nan da alama kin gama da su. Yau dama jikar malam, ko da Alhaji Tsoho ya ce wannan abar zai aura Yarima, na san sai malam ya shiga ya fito sun gama da." Amin ce ta ce, "Haba Hajiya, dan Allah ki daina haka, saboda cin fuska ne babu daɗi." Baki buɗe Hajiya Baba ta ce, "Ban ga laifinki ba, an gama da keke ma." Ami ta tsaye da kuyangunta guda biyu da suke shirin fita daga falon, ta ce ta ɗauko gidauniyan fura a firij. Yasmin ko a jikinta da surutun Hajiya Babba, dan ta san daga gobe insha Allah za ta tafi ta bar musu gidan. Karɓar furar ta yi ta ajiye a gabanta ta fara sha. Jin sallamar Yarima ya saka ta ta fasa shan furar dan ya je fat ɗinsu. Haɗe rai Yarima ya yi haɗe da yin kicin kicin da fuska sakamakon ganin Hajiya Babba a falon. Zama ya gaida su. Baki Hajiya Babba ta ce, "Ka riƙe abunka." Shiru yayi bai tamka mata ba, ya kalli Yasmin ya ce, "My princess, ashe kina nan, na duba ba nan." Turo baki ta ya haɗe da hararsa. Murmushi ya ce, "Ni ne prince ɗinki?" Ta ce, "Eh, eh ɗin, ba kai ne kai mun wayo ba, kai tafiyarka." A zuciyarsa ce, "Ai baki san fita ta alkhairi ba ce." Amma a fili sai ya ce, "Fitar ce ta zama dole, shi yasa mai ne, ki haƙuri kin ji tawan." Ita dai Ammi tana kallon su cike da burgewa da sha'awa, don ta san so ba ƙarya ba ne. Ta fuskanci soyayya kamar haka gun mai martaba, sai dai Hajiya Babba ta taso ta a gaba.
Ta sanya ta a cikin matsala. Ta mallake mata ɗa, ta rinka faɗa, ta mallake mata ɗa, ita ce ta riƙe shi, ta yi wawa. Sai da ya aure Hajiya Rahama sannan ta bata ta huta, shine yanzu kuma za ta koma kan Yarima. Yarima ya kalli Yasmin ya ce, "My honey, zan sha furar." Maki ka faɗa ta ita ce, "Ni ɗaya an ta ba ma." Dan murmushin gefen baki Hajiya ta yi haɗe da matsawa kusa da Yasmin ta ce, "Ni kuma na ce sai na sha." Maganar Hajiya babba ce ta hana Yarima kin yi da maganarsa. Ji ta yi ta ce, "Oh, ni Halima, wannan zamani babu ko kunya ba tsoron Allah, a gabanmu da gyatumarka kuke wannan abu, lallai ba kwa da kunya, kuma yarinyar nan ta cuce ni, ta ɓata maka tarbiyya tun." Maganar Yarima ke shirin yi, Amme ta yi masa alamar a'a. A fusace ya kama hannun Yasmin suna fita, yayin da Amme ta saka aka bi su da furar fat ɗinsu. A hanya Yarima ya kalli Yasmin ya ce, "Daga yanzu kada ki sake zuwa fat ɗin Amme sai wannan masifaffiyar tsohon ta tafi, kin ji mai hauni ɗa?" Yar dariya Yasmin ta ce, "Ni fa yaya yanzu na daina damuwa tun da kai baka canza mun ba, don wani ya canza mun ai bana jin komai." A daidai nan suka shiga falon, suka tarar da fura har da rige-rigewansu suka iso kan kafet, duka suka zauna. Yasmin na tsakiyar cinyoyinsa suna sha suna firarsu. Nokin suka je, Yarima ya ce, "Yes." Aka shigo, Salis ne. Bayan sun gaisa cikin tsokana Salis ya ce, "To lailai Laila da Majnun, in kuna tare na lura ma manta kuke da kowa da komai ko?" Yarima ya harare sa haɗe da matsewa, ya matse Yasmin gam da take shirin guduwa saboda Salis. Ya ce, "Please malam, yi tafiyarka, ba na son takura, lokacin iyalina ne wannan ba lokacin ku ba." Dariya Salis ya ce, "Please Yasmin, ki taimaka min, wallahi Kubra ta ki saurare na wallahi," ya faɗa fuskar kalar sosai. A hankali Yasmin ta ce, "Ka kira ta ne?" Ya ce, "Eh, ya fi a ƙirga amma ba ta fiki." Cikin raɗa Yasmin ta ce waye ta ce wa Yarima, "Yaya please bara na zo kaji." "Okay," ya ce haɗe da sake ta ta shiga bedroom ɗinta tana jin Yarima na tsokanar Salis. Tana zuwa ta kira Kubra, ko gaisa ba su yi ba ta ce, "Haba friend, me haka, wulakanci fa babu kyau, shine ya Salis ya kira ke kika ki ɗagawa ko?" A hankali Kubra ta ce, "Ke ja masa aji ne ni fa." Baki Yasmin ta ce, "To bari na sanar da shi hakan." Da sauri ta ce, "A'a, yi haƙuri please, zan ɗaga kiransa, Allah in yi masa kwatancen gidanku." Yar dariya Yasmin ta yi ta ce, "Oh, ana so ana kaiwa kasuwa." Nan suka yi sallama, Yasmin ta je ta sanar da Salis cewa ya kira ta za ta ɗaga. Abin da ya sa ba ta ɗaga ba, ba ta ɗaga baƙuwar namba. Cikin jin daɗi Salis ya godiya haɗe da hararar Yarima ya ce, "To ka je ka yi mun dariya." A daidai nan Kubra ta ɗaga kiran, don dama Yasmin na cewa ya kira ya yi calling ɗinta. Cikin zakwa ya ce, "Hello, hello baby," ya faɗa haɗe da ficewarsa. Su Yarima na masa dariya. Kallon Yasmin Yarima ya ce, "Baby, mu je na yi wanka." Babu musu ta bisa ta haɗa masa, a tare suka shige ta cuɗa sa suna ta wasannin su a cikin ruwa har aka kira magariba. Alwala suka yi sannan su duka suka fito, ya wuce masjid, ita kuma ta yi tata gidan. Bai dawo ba sai da aka yi isha'i tukun. Yasmin ta samu natsuwa ta kwanta tsakiyar bed ɗinsa, daga ita sai ‘yar habbe iya cibi dan da ɗan wani miniskirt tana cat da firin ɗinta, domin tana idar da sallah na gida a gida a gindin gadonta kawai ta haye ta zama haka. Ko da ya ga hankalinta baya gunsa sai ya haye samanta ya karɓe wayar. Ihu ta saka ita sai ta karɓi wayanta. Aiko ya fara yi mata takwaikwale, sai dariya abin su suke, ita ma ta mirgina ta dawo kansa ta riƙa yi masa takwaikwale, suna dariya. Daga nan salon ya canza suka lula duniyar. To ni fa na gaji da biyan su fa, saboda haka ba zan je ba. Washe gari bayan sun gama kintsawa duka suka fito don gaishe da su Ammi ya wuce ofis, ita kuma school ɗinta za ta tafi. Ita ma da guard za su raka ta school ɗin, wanda ya ja musu kunne sosai akan su kula masa da ita sosai. Ko da suka je babu kowa a faɗinta, falon sarki suka wuce, aiko nan suka samu Hajiya babba, Ammi, mama da Lubuna, sai Hajiya tsoho, Hajiyan tsoho da tsoho zaune yana jan tasba, yana ganin su ya murmushi ya ce, "To ku ƙara so mana." Sallama suka yi haɗe da samun guri suka zauna. Bayan sun gama gaisawa, Alhaji tsoho ya ajiyar zuciya ya ce, "Yasmin." Ta ɗago kanta haɗe da amsawa, ya ce, "Ki haƙuri kin ji da abun da ya faru, ki ɗauka kamar bai faru ba, domin duk wanda aka bawa haƙuri to an zalunce shi." A hankali ta ce, "Babu komai, ya wuce wallahi."
Alhaji Tsoho ya ce, "Alhamdulillah, to Allah ya yi muku albarka." Gaba ɗaya aka ce amin. Kallon Lubuna ya ce, "Ke kuma mara mutunci, na dawo gare ki, ki fita harkar yarinyar nan tun kafin iyayenta su yi miki baki. Iyayenki su yi miki baki. Ki ba ta haƙuri yanzu, kin ji ko baki ji ba?" Ya faɗa a tsawace. Da sauri Lubuna ta ce, "Na ji." Ta kalli Yasmin ta ce, "Ki haƙuri don Allah da abin da ya faru." Yasmin ta ce, "Ya wuce." Nan Lubuna ta roƙi sarki da Ammi gafara, suka ce sun yafe mata, amma duk ran da ta sake shiga harkar Yasmin. Nan Alhaji Tsoho ya sallami kowa, yayin da Hajiya Babba sai cika take tana batsewa. Ya kalle ta ya ce, "Halima, Halima, har sau uku, muddin kika sake shiga shirgin yaran nan, wallahi sai na baki mamaki. Ki tashi ki shirya mu wuce gida yanzu." Hajiya Babba baki ya mutu, bata ce komai ba, ta tashi ta shiga ciki dan haɗa shirgin ta su wuce gida. Su Yarima kuwa suna fita gun mota suka nufa. Gidan baya suka zauna shi da Yasmin, motar guard ɗinsa daban na bin su a baya dan kai Yasmin school, shi kuma ya wuce office. Yasmin da kanta ke kan kafaɗar Yarima, a hankali ta ce, "My friends, in an tashi zan je gida na gaida umma na, please." Murmushi ya ce, "To my princess, ƙarfe nawa kike gama lectures?" Ta ce ƙarfe 1. Ya ce, "Okay, to zan shigo gurin gidan umma ne ma na gaida ita, sai mu dawo tare, don umma ba taki bace ke ɗaya." Ya faɗa haɗe da jan hancinta yana murmushi. Ita ma hancinsa ta ja, ta ce, "Ai dai na rama kuma, ai umma ta fi ji da ni a kanka ai." Hannunta ya matsa ya ce, "Ba kyau ƙarya, ai za mu je a tambayi umma, kin yarda?" Ta ce eh. A daidai nan suka yi parking. Yasmin na ƙoƙarin fita, sai da ya rungume ta yi mata kiss a goshi, a kumatu da wasu wurare daban. A hankali ya ce, "Ki kula mun da kanki, kin ji tawan?" Cikin kisa ta ce, "Nawan ne ma haka, kuma ban da kallon yan mata, kaji?" Girgiza kai ya ce, "Ina tare da ke, duk sauran mata muna mata nake kallon su, ke ce mace kaɗai a gona." Jinjina ta yi masa haɗe da danƙa masa hannunta har suka fice, yayin da guard ɗinta ke ta mata. To, daga nan dai ta ce su jira ta, daga baya ta wuce gun lectures ɗinsu. Tana juyowa ta ga Kuburan na mata murmushi, ita ma murmushi ta yi, ta ce, "Mrs. Salis, ya kike?" Yar dariya Kubura ta yi ta ce, "Wallahi my one ɗina ya iya zuba love gaskiya, in ban samu Salis ba komai zai iya faruwa da ni." Dariya Yasmin ta yi ta mata ta ce, "Oh friend, sabon shiga kenan." Kubura ta ce, "Ai dace da masoyi daɗi gare shi." Yasmin ta katse ta da cewa, "Babu abun da ya kai shi daɗi a duniya, sai ki riƙe Salis ɗinkin gam gam gam, kin ji ko?" Suna gama lectures, Yasmin da guard ɗinta suka yo gidansu. Sai dai me, Yasmin ta sha mamakin ganin tun farkon shiga layin titin har ƙarshe ba ta yi aune ba ta ga gidansu da tangame mai gate har da bene. Zaro ido ta yi cike da mamaki. Suna yin parking a gaban gidan ta ce su je, ita Yarima zai zo su koma gida tare. Nan ta fito ta tura gate ɗin gidan. Gateman zaune kan kujera ya kalli Yasmin ya ce, "Hajiya, lafiya?" Yasmin ta ce, "Ban gane ba, ina mutanen gidan, umma na?" A sannan gateman ya gane cewa yar gidan ce. Nan ya ce, "Tana ciki." Yallaɓai ne ya ce sai na tabbatar da kowane ne zai shiga ciki, umma ta san da shi. Yasmin ta ce, "Har da Yasmin? Wane ne yallaɓai?" Da sauri ya sauko daga bisa kujerar ya duka haɗe da cewa, "Tuba nake, ran gimbiya ya daɗe, Allah shi taimake ki, wannan umarnin mai gidan ne." Wani farin ciki Yasmin ta ji haɗe da ƙarin cin ƙaunar Yarima, dan yana kula da ita, yana kula da danginta, yana ba ta kulawa, yana ba ma danginta kulawa, ya gama mata komai a duniya. Murmushi ta ce, "Haba baba, ka tashi ka ji, babu komai wallahi." Kuɗi ta fito ‘yan ₦1000 a jakarta, bata san ko nawa bane, ta bashi, yayi ta yin godiya tamkar zai mata sujjada. Bayan ta wuce compound ɗinta gidan, ta bi wani ɗan corridor, sai ga ta a filin tsakar gida. Umma na zaune kan resting chair, ga mai aikinta tana wanke wanke. Na Yasmin ta yi sallama, da gudu ta je ta yi hugging ɗin Umma, sai murnan ganin juna suke. Nan suka shiga ciki. Bayan Yasmin ta gaishe da mai aikin, nan suka gaisa da Umma, ta kawo mata wannan, ta kawo mata wancan, ta kawo mata, sai hidima dai kawai take da ita. Bayan ta zauna ta ce, "Ina ɗana Yarima?" Kai Yasmin, wannan yaro Allah ya masa albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Cikin jin daɗi Yasmin ta ce, "Amin Umma, amma na yi mamakin baki faɗa min ba my prince ya gyara gidan nan." Murmushi Umma ta ce, "Haka ne wallahi, Ashman ne ya ce kada a faɗa miki.
Shi dan Allah yi. Ke, ni fa yanzu ko aiki ba na yi, ya ɗaukar min mai aiki. Ga sto ya cika min da abinci. A cefa ne, kai ni dai sai hamdala, shigowar yaran nan rayuwar mu alkhairi ne. Allah sarki Yarima Ashman. Dan albarka kenan. Fatan shine Allah dai ya baku zuriya ɗayi ba. Kin ƙarasawa ta yi saboda waya tana ringin, ɗagawa ta yi haɗe da yin sallama ta ce Umar Faruk, hakan take kiransa in ta so in ta tashi tana jin nishaɗi. Murmushi Yasmin ta ce ashe ya Umar ne, ba ni mu gaisa. Ba ta waya ta yi ta kara a kunninta. Bayan sun gaisa ya ce my baby, nan da 2 weeks zan zo hutun shekara, ina my girl ɗina take? Yar dariya ta ce tana lafiya. Ya ce please ta taɓa yi miki magana ta? Ta ce eh. Ya ce da gaske? Dariya ta yi ta ce in har ka dawo na maka promise zan zo da ita a gidan nan, ku shirya kanku. A hankali ya ce to amma Umma na jin mu ko? Dariya ta ce eh mana. Saurin kashe kiran yayi. Umma ta yi dariya ta ce oh Umar akwai kunya, to Allah ya tabbatar da alkhairi ko ma wace ce. Yasmin ta ce amin. Nan ta sanar da ita Yarima na hanya zai zo su tafi tare ya gaishe ta, bari ta yi sallah. Umma ta ce ai gidan nan ba bakonsa ba ne, a sati ya zo sau uku ko sau biyu, yanzu haka furarsa na firij da tuwo a kula, don dama yau rabon da gidan nan kwana 3, ina tunanin zuwansa yau. Cikin jin daɗi Yasmin ta ce ashe da gaske yake da ya ce kin fi ji da shi a kaina. Murmushi Umma ta ce tabbas. Tashi Yasmin ta yi tana kukan shugaba, ta fita ta yi alwala ta zo ta yi sallar azhar. Zama ta yi ta ce Umma me kika dafa? Ta ce dan wake ne. Bara a kawo miki. Fita ta yi ta dawo da plate shaƙe da ɗan wake, ya sha cabbage da akwai da faffe ma, ga man kuli da kwai da faffe an yayyanka an haɗa. Yasmin na saka hannunta Yarima mai sallama. To wannan kenan. To kada ku manta fa sunan labarin Yarima Ashman kuma ya samu rubutu daga Maman Farisa. Ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. To Bintu, page ɗin nan fa ba a ganin komai a ciki, saboda haka mu wuce page ɗin gaba kawai. To gashi dai ana faɗa tsakanin Yarima da bebinsa. Ba ta yi fushi ba ta bi bayansa har bedroom ɗinsa. Ko juyowa bai yi ba ya kalle ta, kayansa yake ƙoƙarin ragewa yi wanka. A hankali ta je ta rungume sa ta baya, tana kukan shagwaba cikin kisa ta wani langwabe kanta ta ce yaya na ka yi haƙuri please, wallahi tafiyar ya fitar min a rai, na fasa, ba zan jure zama kana fushi da ni. Ture ta yi daga jikinsa cikin tsawa ya ce ki rabu da ni kawai, tunda sarki ya gama magana ai shi kenan, in kin tashi ki yi shekara a can ko ki dawwama ma a can, ai dama ni baki damu da ni ba, kina son mu rabu ko? Dama na matsa miki tunda ɗakin da kin damu da ni ba za ki so ki yi ni ɗaya ba ma tare ba, ballantana kwanaki. Ni na san ba kya sona, ni ne nake ta haukan sanki. Kuka ta fashe da shi ta ce please kada ka yi min wannan fahimtar, ka saurare ni. Kuma ka san na fasa tafiyar na ce maka tunda wanda nake zaune da shi ransa baya so, gara na hakura. Gefen ta biye shiga bathroom ɗin shi, wani ɓacin rai ya sun ta je, wato ba zai haƙura ba, ya ƙullace ta kenan ko. Fita ta yi jiki a sanye, bedroom ɗinta ta tashi ta samu wayar tana ringin, kashe ta za ta yi sai ta ga ya Umar ne. A hankali ta ɗaga haɗe da yin sallama. Bayan sun gaisa ya ce oh baby, baki san yau na dawo ba ne? Ta ce a'a. Ya ce okay, kin samu kenan kika ki kira na ko zuwa tarbata. Murmushi yake ta yi, to tuba nake yayana, gobe insha Allah za mu zo ni da Maryam ɗinka. Lumshe ido ya ce har na ji daɗi gaskiya kin kyauta don na ƙara ina buƙatar na ganta na ƙagu wallahi. Murmushi ta yi suka yi sallama. Niyyar kwanciya take ta je stok, tashi ta yi ta buɗe, jakadiya ce ta ce Amina kiranta. To ta ce ta saka ƙiba ta fito, sai dai kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin damuwa matuƙa. Yana isa fat ɗinta ta samu Ammi zaune kafafunta kan tuntu, kuyangu na mata tausa a kafar. Zama Yasmin ta yi suka gaisa, sai dai tun shigowar ta Ammi ta fahimci tana cikin damuwa. Sallamar kuyangun ta yi suka fice daga falon. A hankali Ammi ta ce dama akan tafiyar ki ne, shine nace da me da me kike buƙata Da zaki tsaraba da shi. Kanta a doke ta ce, "A'a Ammi, ai na fasa tafiyar ma gaskiya." Da sauri ta ce, "Me yasa?" Ta ce, "Babu komai." Ammi ta ce, "Wato Yasmin ni kike yi wa jin kunya ko? Ko in zaki da zance da ni ba kya sakewa ki ko? Ba za ki faɗa min damuwarki ba, sai ki rinka barin abu a cikin ranki ko?" Tana hawaye ta ce, "Ammi, wallahi na haƙura da tafiyar nan, ba zan yi ta ba, tunda a dalilin ta mijina na fushi da ni. Gara na bata tunda wanda nake zaune ƙarƙashin sa ransa baya so. Ammi, gara na bi abun da yake so, kuma wallahi har cikin raina ban jawo shi ba, kuma da na san hakan za ta faru wallahi ba zan yi magana tafiyar ba. Amma dan Allah Ammi, ki sanar da sarki cewa na fasa tafiyar sai wani lokaci, yanzu ina da exams ne, na manta na yi magana tafiya." Shiru Ammi ta yi tana jin tausayin Yasmin, wadda cikin maganarta babu rashin kunya ko bakar magana. Gaskiya Yarima ne. Gaskiya Yarima bai kyauta ba, duk da shi ma son ta ne ya saka shi kada ta bar inda yake ya cutu, baya so ta nisance shi ko kaɗan. A hankali ta ce, "Ki shiru, ki daina kuka, kin ji Yasmin? Ki je ki rarrashe sa, ku shirya za ki je insha Allah." Tashi Yasmin ta ce, "To Amina, gode." Ta fice haɗe da dafe kanta don yana mugun sara mata. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ta koma wata kala. Yarima kuwa haka yayi ta wanke zuciyarsa babu daɗi, yana ta wanke ta amma ta ƙi ta wanku. Wani gefen kuma baya son kukanta don ya san ƙila yanzu tana can tana kukanta. Haka ya gama shirinsa cikin milk color na shadda, ta sha aiki da orange ɗin zare. Ga wani fitinan ƙamshi da ke tashi a jikinsa. Ya yi kyau, sai dai fuskar nan babu annuri ko kaɗan. Ji yayi baya son cin komai, ko Yasmin ɗin sa bata ci ba. Fat ɗin Ammi ya wuce. Yana zuwa ya ga Ammi ta kalle sa ɗauke kai. A fili ya ce, "Ya salam Ammi, na ga ke ma fushi kike da ni, me na yi?" Baki ta ce, "Ban sani ba." Shine kai fushi da Yasmin duk ta shiga damuwa, ta ce ta fasa tafiyar, ka kyauta kenan. Me ta ce na yi mata? Nan Ammi ta sanar da shi yadda ta ya takura ta da har ta ce ba za ta yi tafiyar ba domin ba ta ji daɗin yadda Yarima ya nisance ta ba. A jiya zuciya Yarima yana jin ƙaunar matarsa da wani santa na sake shigarsa ta ko'ina na sassa na jikinsa, haɗe da tausayinta, don yana mamakin ita ba ta yi fushi da shi ba, burinta shi ya daina fushi da ita. Muryar Ammi ta katse sa kun cewa, "To yanzu dan Allah ka je ka rarrashe ta ku shirya, ka ji my son?" Murmushi ya ce, "To Amina." Ya fita. Faɗin su ya wuce. Kai tsaye bedroom ɗinta ya same ta da ya nufa, yana murɗa ƙofar ya jiyo ƙaƙarin amanta a toilet. A razane ya shiga toilet ɗin, ya same ta a tallafe, kanta yana ƙasa, tana kwaranya amai, tana hawaye kamar za ta amayar da abun da ke cikinta baki ɗaya. Da sauri ya kalle ta yana jin tausayinta, sai sannu yake mata ba adadi. Tana idarwa ya riko ya dubo ruwa da hannu yana wanke mata baki da fuska. Ita kuwa zai sai mai da numfarfashi take. Yana gama wanke mata ya sabo ta kan kafaɗarsa, shi ma duk jikinsa ya ɓaci da ruwa. Kan bed ya zauna haɗe da rungumo ta a jikinsa. A hankali ta ce, "Yaya na, please ka daina fushi da ni, kada mala'iku su tsine min, wallahi na fasa tafiyar." Rufe mata baki ya ce, "Baby na, na haƙura, ai na daina fushin, mun shirya ko? Ai ya wuce, kawai dai ban ji daɗi ba ne, kada ki sake, kin ji matata?" Cikin jin daɗi ta ce, "To mijina, na gode, insha Allah ba zan kuma ba." Fuskar ya ɗago ya ce, "To, yi min murmushi." Kallonsa ta yi lokacin ido cikin ido, ta masa murmushi haɗe da cewa, "My prince, 2 million bucket cannot wash your love in my heart." Cikin jin daɗin kalamanta ya ce, "Thank you, my real one. I am proud of you. You are my special one in my life." Haɗe bakinsa ta yi da nata, ta zura masa lallausan harshenta, babu gardama ya tafke yana sucking. Ci gaba da sucking ɗinta, sucking yake babu ƙaƙƙauta, wai numfashi suke mayarwa tamkar kai. A haka yana ƙoƙarin tura hannunsa a rigarta, ji yayi ta yi saurin zare bakinta daga nasa, da gudu ta nufi toilet. A sukwane ya bi ta cikin damuwa haɗe da tausayinta. Kama ta yi har ta idar Ya taimaka mata ta wanke baki da fuskar ta, ya ɗauko ta suka fito. Kan bed ya aje ta, ya ciro mata gown atamfa, a hankali ya cire ta, ya cire na jikinta ya canza mata. Cikin tausayi ya shafa fuskar ta ya ce, "My princess, me ke damun ki? Dama ba da lafiya ne?" A hankali ta ce, "A'a, ni dai kawai ɗazun bayan na dawo daga gun Ammi ina kwance na ji tashin zuciya, dama kuma kaina na mun ciwo." Lumshe ido ya ce, "Oh Allah, Allah ya baki lafiya, my princess. Kamar ciwon ya dawo kaina haka nake ji," ya faɗa cikin damuwa. Wayar sai fito ya kira Dr. Khadija, ita ce likitar da ke kula da duk wanda ba shi da lafiya a masarautar. Ya ce gashi nan yanzu nan zai kawo Yasmin, ba ta jin daɗi. Yana kashewar ya duka haɗe da cewa Yasmin ta hau bayansa su tafi. Cikin tsantsar mamakinsa da al'ajabi, don yau ta ƙara tabbatar wa kanta Yarima yana mata so ba na wasa ba, kuma nata ne ita ɗaya, amma ba za ta yadda ba. Gabarori da bayi suna kallon su, ai da kunya. Katse ta yayi da cewa, "Ki hau princess, ki hau mana, kin ji?" A hankali ta ce, "In na taho, in amai ya taho zan yi ka maida ni muje." Babu musu ya tallafe ta suka nufi hospital ɗin da ke masarautar. Babu ɓata lokaci, bayan Dr. Khadija ta mata tambayoyi ta hau treatment ɗinta. Nan ta taɓa ta bata wata roba ta ce ta je ta yi fitsari. Tashi ta yi daga kan cinyarsa ta nufi toilet. Shi ma ya miƙe don binta, doctor ta tsaida shi. Tana sha'awar yadda suke kula da junansu da kuma soyayyarsu. Bayan ta fito, nan ta auna fitsarin, a take ta gane Yasmin na ɗauke da ciki. Shiru ta yi ta ce ta kwanta a yi mata scanning. Ba musu ta kwanta aka yi mata. Murmushi doctor ta yi don cikin duka-duka sati 3 kacal. Kallon Yarima ta yi da ya tsare ta da ido ta ce, "To masha Allah, alhamdulillah, Yasmin na ɗauke da juna biyu na 3 weeks." "What?" Yarima ya exclaiming. Doctor ta ce, "Yes, ciki ne da ita." Wani uban ihun murna Yarima ya haɗe da sungumar Yasmin, ya ɗaga ta sama yana juyi da ita, yana rawar murna. Cikin tsantsar farin ciki ya ce, "Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Princess, yau masu ce miki juya sun ji kunya." Ita ma Yasmin farin ciki ne kwance fal a ranta da fuskarta. Allah ya ba su abin da suke so, sai godiya suke mishi. Fuskarsa yake ƙoƙarin haɗawa da tata sai sambatun farin ciki yake. Doctor ta yi saurin yin gyaran murya gudun kada a yi taɓargaza a gabanta. Gara ma ta yi masa magana don ta lura fitina ne da shi, kada ya matsa mata cikin cikin ya zube. Kallonta suka yi, murmushi ta ce, "To, sauke ta ku zauna, na yi muku bayanin yadda za ku kula da lafiyar bebin naku." Babu musu ya sauke ta ya zauna. Ta ɗale kan cinyarsa yayin da ba ko kunya sun ƙi bakunan su ya ƙi rufuwa har kunne. Nan ta ba su shawarwarin kan yadda za su kula da lafiyar Yasmin, a bata duk wani abu da ta dace tana so na masu ciki, kuma su jinkirta yawan yin sex sai cikin ya yi ƙwari. To, wannan kenan. Sun gamsu sosai da bayaninta. Daga bisani Yarima ya ce ya ba ta kyautar mota ta kurci ne. Risinawa doctor ta yi tana zuba godiya babu iyaka. Ita ko Yasmin dama yaya lafiyar giwa, ballantana kuma yanzu da ke da dalili. Sai ta wani shagwabe, shi kuma sai wani yi da ita yake yana wani jiji da ita. Wai sai ya fito haɗe da sabar Yasmin a kafaɗarsa, ya saka kira babu ɓata lokaci. Ya yi sallama haɗe da cewa, "Tsoho mai ran ƙarfe, kai ne farkon yi wa wannan albishir don kun fi kowa cancanta. Yasmin na da juna biyu." "Wallahi kuwa?" "Eh." "To, ka faɗa wa wannan matar taka ko ta bar mu musarara yanzu, ta san Yasmin ɗina ba juya ba ce." Dariya na ga yayi haɗe da cewa, "Muna godiya don ɗan tsohonmu, Allah ya bar mana kai." Kashe wayar yayi suka ida barin cikin asibitin, faɗin Ammi suka nufa. A hanya ya ce, "My prince kuma momi na bebin mu, me kike so kici? Please gaya mun kin ji?" Turo baki ta ce, "Ni dai sai mun je gun Amina." Yar dariya ya ce, "Yanzu zan kira Umma da Umar har da ma Bash na gaya musu na kusa zama daddy." Cikin mamakinsa ta ce, "Bash kuma?" Ya ce, "Yes, labarin mai tsawo ne, sai mun zauna zan sanar da ke, don yanzu haka Bash ne Manaja na gidan man da na buɗe miki a shekaran jiya, ke ma ki riƙa sana'a ki taimaki bayan Allah. Wani daɗi da farin ciki Yasmin ta ji, wai yau ita ce ke da gidan mai nata na kanta. Shin me ya rage mata za ta nema a duniya? Babu. Gashi kuma yau ta gane tana da ciki, ita ba juya ba ce kamar yadda wasu ke cewa. Ikon Allah kenan. Ashe ko lokacin da ake mata gorin, amma ashe ma tana da ciki. Jikinta babu daɗi saboda lokacin da suke mata gori ma bai fi 2 weeks ba, yanzu kuma gashi an ce tana da cikin 3 weeks kenan, lokacin ma tana da ciki. Ƙara makalewa ta yi ta ce, "Oh my prince, bani da abun da zan saka maka da shi sai dai addu'a. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare." Murmushi ya ce, "Amin. Ai princess, kin biya ni tun da kika ɗauki baby na a jikinki, gudan jini na, kin gama min komai. Fata na Allah ya raba lafiya, kuma kyautar ki sai mun zauna dan sai na yi miki kyauta ta musamman ke da Hanan insha Allah." Murmushi dai ta ce, "Mm my prince, ba sai ka mun kyauta ba, abin da ka mun ma duniya na gode maka, abin da ka ma family na ma kawai ya isa. Ka ɓannata dukiyanka a kaina, saboda haka yanzu ba sai ka yi komai ba kaji." Hancin ta ya ja ya ce, "Princess kenan, zan iya batar da duk abin da na mallaka saboda ke. Ko kin manta ke ba a miki kyautar first night ba? Don haka sai na miki kyautar saboda farin ciki da kika jefa ni." A daidai nan suka shiga falon Amme, sai cewa Yasmin take yi, "Yaya ya sauke ta, kada Amme ta gamu." Dariya ya ce, "Ko a gaban sarki ne ba zan aje ki ba, ai yanzu kina buƙatar kula sosai. Hutu ma zan ɗauka a ofis in zo in ta kula da ke ko tawan." Muryan Ammi suka ji a bayansu tana cewa, "Oh my son, yanzu dai baka da kunya ko sauƙeƙe da kai, ko Sagir ai ba zai yadda kake yi ba. Saboda haka yanzu kaga auren Sagir ya matso, kuma anan su ma za su zauna." Murmushi kwance a fuskar ya juyo yayin da Yasmin ta rufe idanta saboda kunyar Ammi, ya ce, "Ammi, Amina, yau muna cikin farin ciki, ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba, dan Yasmin na ɗauke da gudan jini na. Ammi, za ki samu jika daga gare ni. Ammi, ke murna, ke ma yau mun huta haushin masu kiran Yasmin da juya." Cikin tsantsar farin ciki da murna Ammi ta ɗaga hannunta sama ta ce, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka, kai ne maji roƙon bayinka, ya Allah ka ƙara wa Annabi daraja. Masha Allah, Yasmin ƴata, ka sauke ta lafiya." Babu musu ya sauke Yasmin suka zauna kan kujera, hannunta makale da nashi. Murmushi Ammi ta yi ganin Yasmin na ta sokar da kai alamar tana jin kunya. Tashi ta yi ta ce, "Ku jira na zo, bara na je na kai wa sarki da Hajiya Rahama labari kafin a wutacina su dawo daga school, Maryam da Salim kenan, su ma su je don ba barin su zamu yi ba." Bayan Amma ta fita, Yasmin ta aza kanta a kafaɗar Yarima a hankali ta ce, "Yaya, zan ci awara da fura sai tsire mai kulli." Murmushi yayi don bai bata ta karasa ba. "To my princess, har za ki fara kwaɗayin ko? Bara na duba miki furar, sauran kuma sai Ammi ta zo sai na fita na samu. Ina dai ba komai ko?" Tashi ya je gun firish ya ɗauko gidauniyar fura, ya zo ya zauna gaban Yasmin ya hau bata a baki, kuma ba laifi ta sha sosai. Goge mata bakin ta yi da tishu ya ce, "Sorry, bara Ammi ta zo sai na samo miki ko?" Da sauri ta ce, "A'a, ka bari mana ta zo, ba sai ka je kiranta ba." Zama ya haɗe da ciro wayar sai kira ya Umar. Ko gaisa ba su yi bai gaya masa. Wani uban ihun murna ya Umar yayi, ya ce, "To gashi nan tafi gidan a yi ɗokin bebi da shi." Umman Nana ya ce, "Kaf ta ji mu, ita ma murna take, gani nan zuwa, dama yau na dawo." Yarima ya ce, "Eh, na sani, da nan Yasmin ta mun ka kusa dawowa, shi yasa na kira ka da wannan layin." Sallama suka yi, ya kira Bashi da Salis yana faɗa musu. Kowa murna yake da farin ciki da samun wannan karuwa da suka samu. Bayan sun gama wayar, Ammi ta shigo da fara'ata, nan Yarima ya faɗa mata abin da Yasmin ke so. Dan ta ce, "To shikenan, da kaina ma zan shiga kicin na yi mata abin da take so yata." Yarima ya ji daɗin hakan, tabbas Yasmin ta daban ce a gun Ammi, dan in ba sarki ba babu wanda take ma girki, shi ma sai in ranar kwananta ne.
Amina wucewa kicin, su Salim da Maryam suka dawo daga school. Ko zama ba su yi ba Yarima ya ce, "'Yan ƙannena, antinku na da juna biyu." Wani uban ihun murna suka yi har sai da Yasmin ta toshe kunnuwanta saboda ƙararsu. Salim kuwa shauƙi ya ci gaba da yi yana jin daɗi zai yi ɗa. Shi ma tabbas ranar da aka sauka akwai budiri a masarautar nan. Maryam cire hijab ɗinta ta yi da ɗan kwali ta zauna gab da su Yarima cikin murna ta ce, "Oh antinmu, mun ji daɗi wallahi, kai gaskiya sai na yi party, dama this month is my birthday month, dole in yi party, ko mai Salim?" Salim da ke rawarsa ya ce, "Tabbas ne anti Maryam." Yarima da ke kallonsa cikin jin daɗin yadda ‘yan uwan nasa ke son gudan jininsa ya ce, "Kada ku damu, zan ba ku 500,000 ku yi abin da kuke so ‘yan ƙannena." Cikin murna suka ce, "Mun gode yaya." Salim babu ko kunya ya wani rungume Maryam suna murnar Yarima zai bar su su yi fati su cashe kenan. To, tunda Yarima dai zai bar su su yi fati su cashe, zan ce to, ni dai zan dakata a nan sai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, wato littafi na 7. To, lallai kan, Yarima Ashman ya aka yi gagare ne, iko sai Allah. To shi kenan, bari in ƙara kammalawa ga ko abubuwan za su haɗu.